Shugaban ƙasar Chad ya raba gari tsakaninsa da sojojin Faransa a halin yanzu. Domin a halin yanzu maganan nan da nake muku, ana can ana ɗebe sojojin Faransa, za a mai da su gida. Wanda a halin yanzu wannan abin shi yake matuƙar bawa shugaba Macron mamaki. Wannan dai alaka da daddiya ce tsakanin Chad da Faransa, domin Faransa din ita ta raini ƙasar Chadi. Wannan dai karyewa alaƙar ta samo asali ne tun kusan wata ɗaya da ya wuce baya, wanda a halin yanzu ƙasar Chad tana ganin ya kamata ta tsaya da ƙafafunta. Kuma dama akwai wata fira da aka yi da shi shugaban ƙasar na Chadi, ya ce shi fa ba zai yiwu a ce ya ci gaba da mu'amala da waɗanda ba sa daraja ƙasarsa ba ko kuma 'yan ƙasarsa. Da aka mayar masa da tambaya me yake nufi da faɗin wannan maganar, kuma Faransa ita ta turo da jakadanta ake fira da shi tsakanin shugaban ƙasar Chad da kuma shi. Kuma duka hakan ya faru ne fa biyo bayan ganin alaƙa da take ƙoƙarin kulluwa tsakanin ƙasar Chad da kuma ƙasar Rasha, kamar yadda Nijar, Burkina Faso suka yi. In yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai an ebe sojoji guda 1,000 na ƙasar Faransa, wanda saura mutum 1,000, dama su 2,000 ne. Kuma Chad tana ci gaba da tattauna akan yaushe za a zuwa ebe ragowar 1,000, wanda yau yau ɗin nan aka fitar da wannan sanarwa ma. To a halin yanzu dai wannan abu ya bar bayar da cece kuce. Wasu na ganin cewa fa shugaban ƙasar Chad da gaskiyarsa, domin wannan ƙasa ta Faransa ta zama alaƙaƙai ga wasu ƙasashen na cikin gida Afirka, kuma duk ƙasar da ta sa kafa ta bal da ita sai ga an samu ci gaba. Ta wani ɓangaren kuma wasu na ganin cewa bai kamata ya rabu da su haka ba cikin sauƙi. Shin ku me ra'ayin ku tare da abin da ke faruwa?